Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. A wannan lokaci ‘yan uwa, za mu kawo karatu na musamman mai taken tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, kalifan ɗariƙar Tijjaniya. Shin tsakaninsu waye ainihin ya nuna ke nuna ainihin ladabi da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da soyayya a gare shi? In Allah ya yarda za mu kawo muku wannan don a warware tsare da abawa tsakanin ɓangaren Dr. Idris Dutsen Tanshi da ɓangaren 'yan Tijjaniya a ji. Kowannensu za a kawo bayaninsa game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wa'annan zaratan sanannun malamai. Sheikh Dr. Idris Dutsen Tanshi da Sheikh Sarki Muhammadu Sanusi na biyu, kowannensu malami ne kuma yana karantarwa, kuma kowanne sananne ne, kuma kowanne jagora ne a ɓangarensa. To za mu ji shin waye yake nuna soyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin yacce ya samu karatu game da janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye soyayyarsa ta nuna a fili. Ku kasance tare da mu don tabbatar da haka a wannan karatu da za mu kawo muku, wanda a wani fannin kuma aka yi masa laƙabi da namu ba irin nasu ba ne. A yi sauraro lafiya.
Kamar yadda ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan su ɗaga muryarsu sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aikin ku sai ya lalace gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ko yaya ko kamar ƙwayar zarra wani abu ya shiga zuciyar mutum na rashin girmamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikinsa ya lalace. Amma sai kaga mutum yana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar yana maganar kaninsa ko abokinsa. To ai shi annabin kaza. Magana ce yayi ta yana gani kamar yana lecture ai dariya. Wannan maganar sai ta lalata masa aikinsa gabaki ɗaya. Saboda sahabbai cewa kai magana kawai a gabansa, baka auna muryarka ba, muryarka ce sama da tasa, Allah ya ce aikin ku sai ya lalace ba ku sani ba gaba ɗaya. Sai da suka zo in sun masa magana sai an ce ku ƙara, ku ƙara murya, suna tsoro, suna raɗa saboda wannan aya.
Allahu Akbar. Taken wannan muhadara da za mu gabatar shine namu ba irin naku ba ne. Sarkinmu maganin kukanmu, Maulana Sarki kuma Sheikh Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu, masoyin manzon Allah, abun koyi nagari. To mu dai ulaika aba'i faji'ina bi mislihim, wayannan su ne iyayenmu ko malamanmu, ku zo mana da irin misalinsu. Sarki Sunusi Lamiɗo Sunusi, babanmu, maganin kukanmu, ɗawisu lamba 1, sarkin adon Najeriya. Ga ka sarki, ga ka ɗan boko, ga karatun addini, ga kuma soyayyar manzon Allah ta zo ta ma adon kwalliya, ta ma duka wa'innan abubuwan kwalliya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare mana mutuncinka, shehunmu, sarkinmu, kalifanmu, kalifan Tijjaniya na Afirka gabaki ɗaya. Muna fa maka fatan alkhairi. To ƴan uwa, taken wannan muhadara da za mu gabatar yau, karatu da za mu gabatar shine namu ba irin nasu ba ne. Mu ji yadda sarkinmu maganin kukanmu yake gargaɗi wa manyan mutane. Duk wanda za ku gansu a zaune a wannan wurin ba ƙananan mutane ba ne.
Amma ka duba yadda yake gaya musu soyayyar manzon Allah. Ka duba yadda yake nuna musu girman manzon Allah. Allahu akbar. Wallahi tallahi mu dai mun dace. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya ba mu shugabanni masu riƙo da amana. Allah ya ba mu shugabanni nagari wanda suke nuna mana soyayyar manzon Allah ta gaskiya. Ku duba yadda sarkinmu maganin kukanmu Sarki Sunusi Lamido Sunusi, yadda yake isar da saƙon da Allah ya ba shi dama ya isar, yadda yake isar da saƙon da ya samo gado tun daga gida, tun daga wurin kakanni. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, Allah ya tsare mana da kai hissan wa ma'anan sarkinmu maganin kukanmu Sunusi Lamido Sunusi na biyu. Alhamdulillahi, a wannan duniyan babu abin da ya riƙe face mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah, mu riƙe iyalan gidan Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana gaya mana, taraktu fikum saqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu min ba'di abada, sai ce kitaballahi wa itrati. Shi yasa muka zo Annabi. Daga bari na ƙara sanya muku wannan bidiyo ku ji na masoyin manzon alaihi wasallam.
Kamar yadda ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan su ɗaga muryarsu sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aikin ku sai ya lalace gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ko yaya ko kamar ƙwayar zarra wani abu ya shiga zuciyar mutum na rashin girmamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikinsa ya lalace. Amma sai ka ga mutum yana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar yana maganar ƙaninsa ko abokinsa. To ai shi annabin kaza. Magana ce yayi ta yana gani kamar yana lecture a yi dariya. Wannan maganar sai ta lalata masa aikinsa gabaki ɗaya. Saboda sahabbai cewa kai magana kawai a gabansa, baka auna muryarka ba, muryarka ta sama da tasa, Allah ya ce aikin ku sai ya lalace ba ku sani ba gaba ɗaya. Sai da suka zo in sun masa magana sai an ce ku ƙara, ku ƙara murya, suna tsoro, suna raɗa saboda wannan aya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da shugabanni masoya manzon Allah. Kun ji dai yadda wannan gagarumin masoyin manzon Allah Sarki Sunusi Lamido Sunusi, manyan mutane a gaban shi, amma babu abin da yake gaya musu illa ƙiman manzon Allah, illa darajar manzon Allah, illa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Game da zaka samu saɓanin waɗansu waɗanda ba su ba, irin maganganun da suke gaya wa annabi. To yanzu ina so ku haɗa tsakaninku, dan Allah namu irin nasu ne? Wallahi namu ba irin nasu ba ne. Bari ku ji irin nasu, bari ku ji irin nasu.
In dan baku misali, akwai wani malami wadda muna masa kyakkyawan zato, ya yi wata kalmar da bai dace yi ta ba. Amma in ka matsa, wala jahilai sai a daka fara da jahilai. Kuma wallahi ahli suna suke irin wannan kalmomi din. Kwanakin baya na baku misalin babba dan babba. Ko gane ba ne? Ba ma kokonton manzala babba ne. Amma cewa dan babban nan in ka matsa gaba, ta za a faɗa ka da jahilai. Akwai abin take nufi. Ba a girmama wanda Allah bai girmama shi ba. Ba a cewa mutum babba in Allah bai ce masa babba ba. Amma mai wannan idiya wai yana da shi ahlus sunna ne. Wannan kalma wallahi duk magabata ba wanda ya yi ta, duk magabata ba wanda ya yi ta. Saboda akwai abin da take ɗauka mummuna, ƙaryata manzon Allah.
Ƙaryata Qur'ani ma. Ma kana lin nabi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kun gane ko gane ba ne? Sai ga wani kwanan nan a Kano ya fito, shi kuma yake cewa manzon Allah ya isa Allah yi domin sa, ya kai Allah yi domin sa. Wannan kalma magabatan mu ba sa yi domin ba sa magabatan mu ba sa amfani da ita. A ce ga wani Allah yi domin sa. Eh, manzo Allah ya kai. Ya kai ko? Ta ma magabata ba su faɗan wannan. Me yasa Allah baya yin abu don wani? Fa'alun fa'alun wala yus'alu amma yaf'al wa hum.
Yan uwa, shi ne muka ce namu ba irin nasu ba ne. Dan Allah ku duba wannan bawan Allah yadda yake cewa annabi wai Allah baya yin abu don wani, annabin ne wani. Ku duba ku ga yadda wannan wai shi yake koyar da tauhidi, wai shi yake koyar da abu Allah, wai shi ke koyar da a so manzon Allah, amma yake faɗan irin waɗannan munanan maganganu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan Allah dan annabi ku duba ku gani. Wai ku in tambaye ku wahabiyawa, wa'innan su ne irin shugabanninku? Wai shin an gaya muku aljanna aiki ne kawai ke kai mutum aljanna? Billahi lazi duk irin ibadan kan baka san annabi kai dan wuta ne. Duk ibadanka, Dr. Idrisu, muna gaya maka wallahi sallanka da azuminka da duk abin da kake ba zai kai ka aljanna ba. Sai dai girman annabin nan da soyayyan annabin nan. Annabi ne ya faɗa ya ce la yadkhulu minkum amaluhul jannata wala yujiruhu minan nari wala ana illa bi rahmatillah. Annabi ya ce ba wanda aikin shi zai shigar da shi aljanna ko ya tseratar da shi daga shiga wuta. In ji annabi ya ce wala ana, ko da ni ne. Sai annabi ya ce illa bi rahmatillah, sai dai da rahamar Allah. To wane ne rahamar Allah? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine rahamar Allah. Allah yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya Rasulullah, ba mu aiko ka ba sai dai ka zama rahama ga talikai. To annabin nan shine rahamar da ya kamata mu riƙe. Idan ba mu riƙe annabi ba, wallahi al'azimu ko mun aikin mu ba za mu shiga aljanna ba. Idi, wannan kalamai naka sun girmama. Shi yasa muka ce namu ba irin naku ba ne. Ku ji wai wa'innan su ne shugabanni, wa'innan su ne jagorori na addini wanda wai suke ganin cewa ma wanda ake ganin wai da su za a yi koyi. Wai da su za a yi koyi, amma ka ji irin yadda yake gaya wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam magana, yake cewa annabi wai wani, yake faɗan annabi bai isa a yi abu dan shi ba. Kuma wai ba a girmama wanda Allah bai ce a girmama ba. Wai ba za a girmama annabi ba, ba za a girmama iyayen annabi ba. Abin da Dr. Jaki kenan ya faɗa. To shi sa taken lakcin mu namu ba irin nasu ba ne. Bari mu ƙara sa muku irin namu ku ji shugabannin. Wallahi namu ba irin nasu ba ne. Bari mu sake sa muku ku ji. Namu shugabannin namu ba irin nasu ba ne. Bari mu sanya muku irin namu shugabannin ku ji. Da kanku za ku tabbata namu ba irin nasu ba ne.
Kamar yadda ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan su ɗaga muryarsu sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aikin ku sai ya lalace gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda ko yaya ko kamar ƙwayar zarra wani abu ya shiga zuciyar mutum na rashin girmamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikinsa ya lalace.
Haka yake.
Amma sai kaga mutum yana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar yana maganar kaninsa ko abokinsa. To ai shi annabin kaza. Magana ce yayi ta yana gani kamar yana lecture ai dariya, wannan maganar sai ta lalata masa aikinsa gabaki ɗaya. Saboda sahabbai cewa kai magana kawai a gabansa, baka auna muryarka ba, muryarka ce sama da tasa, Allah ya ce aikin ku sai ya lalace ba ku sani ba gaba ɗaya.
Sai da suka zo in sun masa magana sai ya ce ku ƙara, ku ƙara murya. Suna tsoro, suna raɗa saboda wannan aya.
In dan baku misali, akwai wani malami wadda muna masa kyakkyawan zato, ya yi wata kalmar da bai dace yi ta ba. Amma in ka matsa, wala jahilai sai a daka fara da jahilai. Kuma wallahi ahli suna suke irin wannan kalmomi din. Kwanakin baya na baku misalin babba dan babba. Ko gane ba ne? Ba ma kokwanton manzala babba ne. Amma cewa dan babban nan in ka matsa gaba, ta za a faɗa ka da jahilai. Akwai abin take nufi. Ba a girmama wadda Allah bai girmama shi ba. Ba a cewa mutum babba in Allah bai ce masa babba ba. Amma mai wannan iddiya wai yana da shi Ahlus sunna ne. Wannan kalma wallahi duk magabata ba wanda yi ta, duk magabata ba wanda yi ta. Saboda akwai abin da take ɗauka mummuna, ƙaryata manzon Allah, ƙaryata Qur'ani ma. Ma kana lin nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kun gane ko gane ba ne? Sai ga wani kwanan nan a Kano ya fito shi kuma yake cewa manzon Allah ya isa Allah yi domin sa, ya kai Allah yi domin sa. Wannan kalma magabatan mu ba sa yi domin ba sa magabatan mu ba sa amfani da ita. A ce ga wani Allah yi domin sa. Eh, manzo Allah ya kai. Ya kai ko? Ta ma magabata ba su faɗan wannan. Me yasa Allah baya yin abu don wani? Fa'alun fa'alun wala yus'alu.
Kamar yadda ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan su ɗaga muryarsu sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aikin ku sai ya lalace gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda koyaya ko kamar ƙwayar zarra wani abu ya shiga zuciyar mutum na rashin girmamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikinsa ya lalace. Amma sai ka ga mutum yana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar yana maganar kaninsa ko abokinsa. To ai shi annabin kaza. Magana ce yayi ta yana gani kamar yana lecture ai dariya. Wannan maganar sai ta lalata masa aikinsa gabaki ɗaya. Saboda sahabbai cewa kai magana kawai a gabansa, baka auna muryarka ba, muryarka ce sama da tasa, Allah ya ce aikin ku sai ya lalace ba ku sani ba gaba ɗaya. Sai da suka zo in sun masa magana sai ya ce ku ƙara, ku ƙara murya. Suna tsoro, suna raɗa saboda wannan aya.
Taken wannan karatu shine namu ba irin nasu ba ne. Kun ji yadda nasu suke ɗaukan manzon Allah ba a bakin komai ba. Kun ji yadda namu suke ɗaukan manzon Allah da girmamawa kamar yadda Allah ya ce a girmama shi. Allah yana cewa li tu'minu billahi wa rasulihi, sai ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ku yi imani da manzon Allah, ku girmama manzon Allah, ku kambama manzon Allah. Gashi a bakin malamanmu, shehunanmu, sarkinmu, maganin kukanmu, ɗawisu, sarkin ado, malamin malamai, sarkin sarakunan Najeriya, Sarki Sunusi na biyu, Allah ya ƙara maka lafiya. Mun ji yadda yake koya ma al'umma girmama annabi da soyayyar manzon Allah. Mun ji kuma nasu malamin yadda yake nuna musu manzon Allah bai kai Allah ya abu da shi ba. Manzon Allah bai kai ba, Allah ya abu dan shi, kuma ba aya ba hadisi saboda jahilci irin na malamin su. Malamin su ba aya ba hadisi. Amma mu mun ji malamin mu aya ya kawo a cikin Alƙur'ani na girmama annabi, amma shi babu aya babu hadisi ya ce manzo Allah bai kai Allah ya abu dan shi ba. Sannan ba a girmama wanda Allah bai girmama ba. A wurin malamin su wai Allah bai girmama annabi ba, Allah bai girmama iyayen annabi ba. Suka kawo annabi duniya amma Allah bai girmama su ba, wulaƙanta su Allah ya a wurin malamin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya kai wannan malami wanda Allah yake siffanta ku katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Wallahi gishawa wannan yanan ita ce Allah ya rufe zuciyoyinku.
Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adal. Wallahi da wa'innan mutanen Allah yake. Wallahi alazim wannan aya da wa'innan mutanen take. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine zaka ce wai ba a girmama wanda Allah bai girmama ba. Annabin nan da Allah ya girmama shi, ya girmama ɗabi'unsa, ɗabi'unsa ma sai da Allah ya yaba saboda girma irin nasa, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, ya rasulullahi kana kan ɗabi'a mai girma. Annabtan annabi sai da Allah ya girmama. Yace yasin wal qur'anil hakim, sai ce innaka laminal mursalina. Allah sai da ya girmama, ya rantse da girman annabta ta sayyidina rasulullahi. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahaukaci, Allah ya girmama annabi, ya ce nuwan wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Allah ya ƙaryata annabin nan da aka mai zagi ɗaya sai da Allah ya takwas a Qur'ani. Annabin nan da ainihin Walid ibn al-Mughira ya mai zagi ɗaya sai da Allah ya mai takwas a Qur'ani. Hammazin masha'in binamimin manna'in lil khairi mu'tadin asimin utullin ba'da zalika zanim. Annabin nan da aka yi mai zagi ɗaya Allah ya sura ɗungurgun ya rama mai zagin. Abu Lahab ya ce mai tabban laka, Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agana anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahabin wa mar'atuhu hammalatul hadabi, a wata riwaya hammalatul hadabi fi jidha hablum min masadin. Annabin nan da Allah ya girmama shi ya ce innal ladzina ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Lokacin da ainihin manzo Allah ya ɗebi tsakon kwani ya jefa kafirai, Allah ya ce ba kai ne ka jifan ba, ni ne. Allah ya girmama hannun sai na Rasulullah. Annabin nan da Allah ya ce in an tashi kira, in an kira ka ni aka kira, ya yi wallazina amanu stajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Annabi nan da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, shine za a samu malamin ku irin abin da ke danganawa gare shi kenan. To idan kai kana ganin Allah baya yin, Allah ba zai baya yin abu dan annabi, to mu mun san Allah yana yi dan annabi Muhammadu. Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Ya rasulullahi, lokacin da sahabban nan suka zalunci kawunansu, da sun zo wajenka suka kama kafa da kai, in ji Allah, Allah ya ce ka isa. Yanzu suka kama kafa da kai domin ni kuma zan yi dan kai, zan gafarta musu dan kai. Wannan fa ayar Qur'ani ce, amma wannan bawan Allah ya ce wai Allah bai yin abu dan annabi. Allah bai yi dan annabi. Ga kuma ayar Qur'ani ta ce Allah na yi dan annabi. To kaga wannan bawan Allah ko dai jahilci ko son zuciya ko kuma ya tabbata cewa ya ƙaryata Alƙur'ani. Ko jahilci ko son zuciya ko ƙaryata ayar Qur'ani. Annabin nan da annabi Adamu Allah ya ce mai laula Muhammadu ma kalakatuka, ba dan Muhammadu ba da ban halicce ka ba, wa ma kalakatul anbiya wal mursalina, da ban halicci annaba da manzanni ba. Ko baka da ilimi akan wannan hadisin ne, ka je ka duba cikin littafin Dalailun Nubuwa na Imam al-Baihaqi, zaka ga wannan hadisi. To ƴan uwa namu ba irin nasu ba ne, bari mu ƙarasa muku sarkin mu maganin.
Kamar yadda ya gaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akan su ɗaga muryarsu sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce aikin ku sai ya lalace gabaki ɗaya. Saboda me? Saboda koyaya ko kamar ƙwayar zarra wani abu ya shiga zuciyar mutum na rashin girmamawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk aikinsa ya lalace. Amma sai ka ga mutum yana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu kamar yana maganar kaninsa ko abokinsa. To ai shi annabin kaza. Magana ce yayi ta yana gani kamar yana lecture ai dariya, wannan maganar sai ta lalata masa aikinsa gabaki ɗaya. Saboda sahabbai cewa kai magana kawai a gabansa, baka auna muryarka ba, muryarka ce sama da tasa, Allah ya ce aikin ku sai ya lalace ba ku sani ba gaba ɗaya. Sai da suka zo in sun masa magana sai ya ce ku ƙara, ku ƙara murya, suna tsoro, suna raɗa saboda wannan aya.
Wannan aya da sarkinmu maganin kukanmu, sarkin sarakunan Najeriya, Ɗawisu sarkin Ado, Maulana Khalifa Sunusi Lamiɗo Sunusi na biyu ya karanto, tana cikin Suratul Hujurati. Ita ce aya ta biyu ko kuma aya ta farko zuwa aya ta biyu daga cikin Suratul Hujurati. Idan kana so ka ga yadda Allah ya girma annabi, to ka je ka nemi Ƙur'ani in ka iya karantawa, ka nema tafsirin Ƙur'ani na Suratul Hujurati, za ka ji yadda malamai suka fassara irin ƙadari da girma na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan kuma baka iya karanta shi ba, je ka nema fassarar Hausa, ka duba cikin Suratul Hujurati, za ka ga inda Allah ya girmama manzon Allah. Allah yana farawa kamar haka: ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Ibn Abbas, kamar yadda Yaqub Fairuz Abadi ya kawo a cikin wannan littafi na Tanwir al-Miqbas min tafsir Ibn Abbas, ya ce ƙarƙashin wannan sura, ya ce wa bi isnadihi an Ibn Abbasin, an samo isnadin fassarar wannan daga sahabbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, fi qawli ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Yace abin da ake nufi da la tuqaddimu, kada ku shiga gaban Allah, ku shiga gaban manzon Allah. Ma'ana ya ce la tataqaddamu bi qawlin wala fi'lin, kada ku gabaci Allah da wata magana ko ku gabaci manzon Allah da wani magana ko da wani aiki. Hatta inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam huwa allazi ya'murukum wa yanhaakum. Face sai in manzon Allah ne yake ba ku umarni a wannan aikin ko yake hana ku. Wa yuqalu, malam ya ce la bi qatlin wala bi zabihatin, kada ku yanka wani abin yanka, kada ku kashe wani abin kashewa, yawman nahri, ranar layya, baina yaday Allahi, nan gaban Allah, wa rasulihi, da gaban manzon Allah, duna amrillah, ba da umarnin Allah ba, wa amri rasulihi, da umarnin manzon Allah. Ashe annabi ma yana da isar da zai ba da umarni kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba da umarni. Wa yuqalu, malam ya ce la tukhalifu Allah, kada ku saba ma Allah, wa la tukhalifu rasula, kada ku saba wa manzon Allah. Ashe idan ka saba wa manzon Allah ka saba ma Allah, idan ka saba ma Allah ka saba wa manzon Allah. Wa yuqalu, malam ya ce har yanzu dai ma'anan ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allah, ya ce la tukhalifu kitaballah, kada ku saba ma littafin Allah, wa la tukhalifu sunnata rasulillah, kada ku saba ma sunnan manzon Allah. Sai ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ukshullaha, ku ji tsoron Allah, fi an taf'alu, ku aikata, wa taqulu, ko ku faɗa, duna amrillahi wa rasulihi, kuma bayan faɗan Allah da faɗan manzon Allah. Wa an tukalifu kitaballah, kar ku saki ku saba ma littafin Allah, wa sunnata rasulihi, da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah, lalle Allah, sami'un, sai ce mai ji ne, lima qalatikum, ga maganganunku, alimun, Allah masani ne, bi a'malikum, ga ayyukanku. Sai malam ya ce nazalat hadhihi al-aya, wannan ayat ta sauka fi salasati nafrin, a cikin mutane guda uku, min ashabin nabi, daga cikin sabon manzon Allah, qatalu rajulaini, sun kashe wasu mazaje guda biyu, min bani Salimin ko Sulaimin, fi sulhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a cikin sulhun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, bi gairi amrillah, sun yi kisa ba tare da umarnin Allah ba, wa amri rasulihi, ba tare da umarnin manzon Allah ba. Fanahahumullahu azza wa jalla, sai Allah ya hana su, wa qala, ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi, kada ku gabata nan gaba ga ainihin umarnin Allah, duna amrillahi wa amri rasulihi, kada ku gabata ku aikata wani aiki in dai ba umarnin Allah ba ne ko umarnin manzon Allah. Inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, lima qalati, yani ar-rajulaini, ga ainihin maganin waɗannan mutane guda biyu da kuka kashe, alimun, Allah masani ne, bi maqtarafa, da abin da suka aikata. Wa kana qauluhum, maganan su ya kasance, law kana hadha, dan da wannan ya kasance, lakana kaza, da ya kasance kaza.
Fa nahahumullahu an zalika, sai Allah ya hana su. Ya ayyuhal ladzina amanu, sai Allah ya ce ya ku masu imani. Nazalat fi Sabit bin Qais, wannan ayan ta sauka ne akan Sabit dan Qais bin Shammas bi raf'i sautihi inda Rasulillah, yayin da yake daga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A wata riwaya kuma an ce ta sauka akan Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Hina qadima, lokacin da ya gabato wafdu Bani Tamim, lokacin da baƙin Banu Tamim suka gabato wurin manzon Allah, fanahahu Allahu an zalik, sai Allah ya hana shi. Faƙala sai ce ya ayyuhal ladzina amanu bi Muhammadin, ya ku wanda kuka yi imani da Annabi Muhammad, wal Qur'ani, ya ku wanda kuka yi imani da Alqur'ani, ana nufin sabitan, la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka daga muryarku fauka sautin nabi, ya zama muryarku tana sama da muryar manzon Allah. Ana son duk mumini ya zama kar ya daga murya sama da muryar manzon Allah. La tashuddu kalamakum, kada ku rinka tsananta maganganunku inda kalamin nabi, a wurin maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kada annabi na magana ku rinka bayyana magana, annabi na yi kuna yi, ku bari in ya gama sai ku yi. La tad'uhu bismihi, Ibn Abbas ya ce ma'anar la tajharu lahu bil qawli, ya ce kada ku rinka kiran annabi da sunan shi tsirara, ku rinka kiran shi Muhammad ba tare da kun ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko Rasulullah. An gane ko? Ka jahari ba'di kulli ba'din, kamar yadda za ku rinka kiran shashin ku, kamar yadda zaka kira dan uwanka Lawal Musa, ba a kiran manzon Allah haka, girmamawa ake wa jawabin janibin annabi, kamar yadda Maulana Sunusi Lamido Sunusi ya bayyana a cikin wannan lakca tashi. Ka du'a'i ba'dikum li ba'din bismihi, kamar yadda shashin ku yake kiran shashi da sunansa, kada ku yi. Walakin sai Abdullahi dan Abbas sahabbin manzon Allah ya ce cikin haƙƙin manzon Allah ya ce azzimuhu, ku girmama manzon Allah, azzimu wa waqiru, ku kambama manzon Allah, wa sharrifuhu, ku ɗaukaka manzon Allah, wa qulu lahu, ku ce masa ya nabiyallah. Za ku kira annabi ku ce ya nabiyallah, ya Rasulallah, ya Abal Qasim. In ba ku yi haka ba, an tahabata a'malukum, aikin ku za ta lalace, wa antum la tash'uruna, alhali ku ba ku sani ba. Alhali ku menene? Ba ku sani ba. Wannan aya in ka je Madinar manzon Allah, daidai inda kabarin manzon Allah yake, zaka ganta an rubuta ta da ɗanyen zinari. Yayi wallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli, zuwa ƙarshen aya. Sai aya ta biyu da za ga an rubuta ita ce ayar gaba, innal ladzina yagudduna aswatahum. Ita kuma wannan aya ita kuma ta sauka ne akan Sabit bin Qaisin, bayan da yana ɗaga murya, da wannan ayan ta sauka ya daina ɗaga murya gaban annabi, sai ya koma yana yin ƙasa ƙasa da muryarsa. Sai Allah ya ƙara saukar da aya a kansa, in ji Abdullahi ɗan Abbas, innal ladzina yagudduna aswatahum, amma wanda suke yin ƙasa ƙasa da muryarsu, suke yin ƙasa ƙasa da muryarsu shine yagudduna, suke ƙasa ƙasa aswatahum da muryarsu. Malam ya ce nazalata aidan fi Sabit bin Qais bin Shammas, ta sauka akan Sabit dan Qais dan Shammas, ba da ma nahahu Allahu an rafa sauti, bayan da Allah ya hana shi ɗaga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi inda Rasulillah, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fama dahahu ba'da zalika bi khafdi sautihi inda nabi. Daga nan kuma sai Allah ya yabe shi, bayan da ya hana shi, Allah ya yabe shi da ainihin yin ƙasa ƙasa da murya, bi khafdi sautihi inda nabi, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce innal ladzina yagudduna, lallai wanda suke yin ƙasa ƙasa da muryar su, mala ya ce yakhufuna, suke dan kamewa, wa yakhfiduna aswatahum, suna ƙasa ƙasa da muryar su inda Rasulillah, a wurin manzon Allah. Ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum, wayannan su ne wanda Allah ya tsarkake zuciyarsu, shine imtahana Allah, Allah ya jarabce zuciyarsu da tsarki, littakawa, ga tsoron Allah. Lahum magfiratun, lallai suna da gafara, wa ajrun azimun, da lada mai girma. Sai Allah ya ƙara cewa innal ladzina yunadunaka, wannan aya ta sauka akan mutanen Banu Ambar, wasu ƙabila ne, wasu hayyun ne min Khuza'a, ta sauka a kansu, wanda lokacin da manzo Allah ya kai musu hari, Da suka zo sai suka tsaya ta bayan gidan manzon Allah suna ya Muhammad ukhruj ilaina, ya Muhammad ukhruj ilaina. Wa kana na'iman, annabi na bacci. Fa zammahumullahu bizalika, sai Allah ya zarge su ya ce innal ladzina yunadunaka, lalle masu kiranka suna daga murya suna ya Muhammad, min wara'il hujurat, ta can bayan ɗakin matanka, aksaruhum la yaqiluna, mafi yawancin su mahaukata ne, ba su da hankali. Ashe kiran manzon Allah ma ana so kai shi cikin ladabi da biyayya. Saboda haka ƴan uwa namu ba irin nasu ba ne. Allah ya ci gaba da nuna mana ganin girman annabi. Allah ya bar mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin mu malamin kukan mu, sarkin mu maganin kukan mu, sarki Sunusi Lamido Sunusi Nabi, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare ka. Kuma alhamdulillah irin waɗannan abubuwa da kuke yi na alkhairi na koyarwa wajibi ne mu rinka jinjina muku, kuma wajibi ne ya zamanta cewa mu rinka yaɗa da'awarku, domin da'awa ce ta san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sarkin mu maganin kukan mu, sarkin da bai taɓa sauka a matsayin shi na sarki ba tun daga lokacin da Allah ya halicce shi zuwa yanzu. Mu ba mu taɓa ganin sarki Sunusi Lamido Sunusi a matsayin wani sarki ne da yanzu ba sarki ba ne. A'a, tun lokacin da yake sarki haka yanzu sarki ne, kuma shi ne sarkin sarakunan Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ƙara maka lafiya bijahi rasulillahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.